Bɛmia mi.
God have mercy upon us.
Ɔdɔ ye o bɛmia mi.
If you give me thousands of Ghana cards and $1 US, I will choose the dollar.
Subhanallah, sannu. Nana kafra.
Hey, you be mumu.
Campaign na tonso.
You dey smoke igbo.
Oh, bɛmia mi. Woni Kwaku Tia mu bɛmia mi. Ɔdɔ ye o mu bɛmia mi. Woni Kwaku Tia no mu bɛmia mi. Ɔdɔ. Ɔdɔ ye. Ka nokorɛ. Ɔtorofoɔ. Ɔdɔ. Ɔdɔ ye o. You want me to do more? Kɔkora manfɛre sɛ ɔbɛsi wo hwene. Yɛn nso yɛde aduro bɛtare so. Hyehyeehye, shame on you. Aba yɛde bɔ takyi, yɛde bi bɛbɔ bande bi. Sɛ na wo bɛmia me. You can lie your way to power. You can do all propaganda. Dollar rate will expose you.
The dollar has broken jail.
You are pathological liar. You lie for living. Lies are your hobby. Google and Wikipedia recognize you as a liar. Your talent is to lie, lie. You promised me heaven and earth. You promised me the whole universe. None of them has been fulfilled. You said if I give you power, I will live like in heaven. Look at the way I'm suffering. Wokɔ he? Wodi atorɔ kum ɔman.
Woatorɔ bɔ man o.
Ɔmammɔfoɔ te sɛ wo. Ɔdɔ. Ɔdɔ. Ka nokorɛ. Ɔtorofoɔ. Ɔdɔ. Ɔdɔ ye. You want me to say more? I have something to tell you. Sit down and cast your mind back. You see how you destroyed yourself. People see you as a joker, joker. They see you as comedian. People see you like Mr. Ibu. They see you like Lil Win. So Dr. Lies, change your ways. Asamoah Mekano Watiana. Dr. Lies, change your ways. So your judgment day is coming. Oh, what? Watiana, wate afotu a mede ma wo no. Wate, wate ana, sesa w'akwan na ɛbɛboa wo. Wate, wate ana, ɛnyɛ wo ho sɛ woyɛ ɔnyansafoɔ. Kwaku Tia na wɔbue wɔwɔ aso atie me. The country where I come from, the truth is an irony. Just like Animal Farm, justice mean inequity. So who go say the truth?
Ok, masu kallo, barkamu da dawowa daga wannan hutu na dan takaitaccen lokaci, and yanzu lokaci ya kai mu kawo muku sashin nan na siyasa. Kamar da kuka sani, muna a cikin waton shekarar zabe, saboda shi wa'annan tattaunawa suna da matukar muhimmanci. Yanzu dai na karbi bakoncin ainihin wakilai daga jam'iyyu Guda biyu, ko ce manyan jam'iyyu, don akwai jam'iyyu more than biyu fa. Akwai banda NDC da NPP, muna da akwai GUM, akwai na movement ko, is it the Butterfly Movement ko me, Movement for Change now, akwai CPP, akwai Cheddar, duka suna nan. Amma dai manyan jam'iyyu guda biyu, wato NDC da kuma NPP, na shi bakoncin wakilai daga wa'annan jam'iyyu guda biyu. A ɓangare wato jam'iyya mai adawa, kusa da ni Hajiya Halima, wanda yake aka fi sani da Hajiya Akumafa, aka Freedom Fighter. Na'am, Hajiya, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ina kwana?
Alhamdulillah.
Ya registration jiya, ya je da kyau ko?
Ina min tun da to da farko dai na gaida masu duban mu kan television, Facebook da sauransu. Allah ya sa musu albarka, su suka bari Baina ya kai inda ya kai ga. Muna godiya sosai. Kan magana da ka tambaye ni, ina min tun da kun zama 'yan jarida kuma kun ji abin da ke tafiya cikin gari game da registration da ake yin, low network, ka je wani centers ma tun da safe ba register mutum ko guda ba.
yan jarida,
Ka duba ka ga kamar jiya ma Jane Naana Opoku ta ce kamar
I think ta zo
ta zo Madina, ta zo Madina, ta zo nan, ta yi magana cewa shekaran jiya da jiya it's like an ƙwace shi hannun mutane, domin days ne da aka bayar kuma takaitaccen kwanuka ne da kidayayyu. She kwana 2 ya fita ciki ba yi komai ba. Ya kamace a replace ma mutane wannan days na, saboda mutane sun bata lokacinsu, ba waɗansu ba su je school ba, wasu ba su je aiki ba, an zo an zauna ba samu an yi registration nan ba, ya zama damuwa. So mun ka tambaye ni batun wannan dai, ni da kai da dan wana man da ke zaune nan ga mu duka mun san kamar tun jiya dai aikin bai yi tafiya ba, which yana da damuwa. Shi sa a duba a yi yanda ya kamata, saboda ire-iren hakan ga yakan kawo tashi hankali. Ka gani wasu wurare ma har da kokuwa aka yi, aka kama wasu ma aka kai police station, which is very bad, very bad. Shi sa taƙaice kan batun jiya, batun registration day, abin da nake da shi zan faɗi kenan. Na gode.
Alright, Hajiya Akumafa, mun gode. Yanzu sai kuma jam'iyya mai mulki, kunci a ɓangare jam'iyya mai mulki, wakilin jam'iyya mai mulki, wato Nasara coordinator na Ayawaso East, Honorable Alhaji Mustapha Abubakar, wanda shi ma aka fi sani da suna Honorable Mustapha Benase. Honorable, ina kwana? Sanda zuwa. Masha Allah. Ya Ayawaso East, registration yana go on smoothly ko?
To, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimni ma yanfa'uni wa anfa'ni bima 'allamtani wa zidni ilma.
Masha Allah. Honorable malami.
Muna gode ma Ubangiji mu Allah Maɗaukaki Sarki da ya sake ba mu wanga rana. Muna gode mai ƙwarai. Bayan shi muka nemi tsira da aminci tabbata ga manzonsa sallallahu alaihi wasallam. In ka duba yanayin duniya yadda yake tafiya yau, sai mu ce muna gode ma Allah. Wasu ƙwararru manya da wasu ababen da suke ya suke dabara suna magancewa. Namu ne mu protect su da addu'a da ƙarfin da Allah ya bamu, mu protect su, mu taimaka musu. Masu kallo mu duka muna gaida su, kuma su yi hankuri da mu yadda kowane lokaci suke bata lokacinsu suna zama suna kallo mu. Ba wai mun fi su bane, opportunity muka samu Allah ya bamu, da Allah ya yi gobe su kuma cikinsu wani na zaune nan yana yi, mu ma muna kallo. Ubangiji mu Allah ya taimaka wa mu duka baki ɗaya. Batun registration da ka tambaya, Ayawaso East district office mu ne, Sofo head office na EC Rich. Alhamdulillah, tun shekaran jiya da aka soma, EC sun fito sun yi magana, sun samu challenges da machine su. Gaskiya da muke wurin mun ga kama system bai tafiya yadda ya kamaci ba. Allah ya kai mu jiya, muka waye gari jiya tun da safe waraka mun ga improvement kaɗan.
Ya su yi wasu gyare-gyare ma zuwa da rana sha biyu kuma gudu, network ya gudu. Ala kulli hali dai namu ne mu gaya musu technicians su ne wane ne duka su yi ƙoƙari su solve wannan problem, domin ba mu ya mu put blame on mutum ma jikinka na ya samu matsala.
But ba mu put blame on them, Honorable. These are people who are going to supervise the general election come December, and mun san how crucial the December election is. And so if we are to face challenges of that nature coming December, kana tama, is this something da yake to write home about?
Ai abin da ya sa na ce muna kiransu su yi su magance. In ka duba for the past, in ana registration ma, ko da ma ba samu wani challenges ba, in suka sinkaya kamar kwanakin ya kare amma still akwai crowd, suna ya kara wasu.
But election dai ba kara days ko?
Eh, batu registration daban da
Okay, election, okay.
Ba
But the same verification machines she na nyamawa don yanzu verification machine
Election ka san wani year an yi election ma har next day aka continue election. Isa in dai wani abu ya zo haka, ana ya push lokaci, in dai jama'a akwai kwanciyar hankali, ababe na tafiya yadda ya kamace. Ana ya neme wannan alfarma a kara. Isa registration na muna kallo, mun duba kuma yau third day ya lamarin zai kasance. Namu dai ne muna kira EC boss da yi ƙoƙari ta push agenda nan, technicians su duka su yi ƙoƙari su solve wannan problem, saboda yaran, ka duba yaran su kuma duka ka je ka gan su cikin queue nan. Wannan duka ya kawo delayance cikin koyo abunsu. Yasa mu namu ne muna kiran su su iya su magance wannan issue, so abin ya je yadda ya kamace.
All right, so Honorable Mustafa Abubakar, Honorable Mustapha Benase, na gode sosai. So masu kallo, wakilanmu kenan, wakilai jam'iyyu guda biyun kenan ko baki da za mu tattauna, wato da mu discussion mu da safin ga da su kenan. So bari mu fara da na farko, Honorable Mustapha, bari mu fara da kai. I can't hand over to someone who isn't pleased by anything I do, in ji shugaban kasa Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Ko da yake ya ke ce mai Mahama ya zo ya mayar da martani, ban sani ko ka ji martanin Mahama kuma da ya mayar. Akufo-Addo ya ce wai shi ba zai sake, ba zai mayar da wato mulkin ya ba wanda yake bai wato bai nasu da komai da yake yi ba. He will just come and destroy what I have built. Wai ya zo ne ya lalace, ya bata komai da ya yi. I think we have the video on the screen. Mu duba video na muka kare, if possible mu ji replying Mahama kuma, and then we come and discuss wanga issues ga nam so.
Yɛ adwumayɛ no ɛyɛ tiatiatiatia, ɛnyɛ den. Onipa a mebaa mebɛtu no wɔ akonnwa no so no a biribiara a meyɛ no so ɛnyɛ no fɛ, mentumi gya m'akyi ɛmma obi saa.
I cannot hand over to someone who isn't pleased by anything I do. He'll just come and destroy what I've built. So I'm pleading with you to vote for a trustworthy person with whom I've worked for 7 years. He goes by the name Dr. Mahamudu Bawumia.
Half years yi ni a mewɔ gyidie kɛseɛ wɔ ne mu a menim sɛ ɔbɛtumi atoa m'adwuma so ama mo anya ho mfasoɔ. Yɛfrɛ no Mahamudu Bawumia. Yɛto ama no a waba bɛdi ma deɛ.
Alright, so maganan da Akufo-Addo ya yi kenan, inda ya ce wai shi ba zai wato ba zai hand over ya ba wanda yake is not pleased, duk abin da yake yi duka bai so ne masa ido ba, bai gani ba, ba zai wato hand over ya ba wannan mutumin. Ko da ke Mahama shi ma ya zo ya reply back. So I don't know if you have the footage, the video. Okay, so that's John Dramani Mahama ya abin ga zana social media yake. Well, of course I will not protect your legacy of corruption, misgovernance, arrogance, ineptitude, bankrupt economy, increased unemployment, and pushing more of our people into the poverty bracket. #Let'sBuildGhanaTogether. #MahamaForChange2024. So Mahama kenan, shi ma ya je wato akan Facebook ya je ya bada reply game da wannan magana da ainihin Akufo-Addo ya yi. And of course we have wannan message na kuma ko kuwa wannan martani na kuma a cikin wato jaridu da tama, su ma sun kawo wannan wato martani din. So that's first topic da za mu duba yau da safe. Honorable Mustapha Abenase, bari in fara da kai. Honorable Akufo-Addo wai abin da ya yi duka, Mahama wato so ne ni bai so ne do bai kama shi, isa shi ba zai hand over ya bashi ba. Mahama shi ma ya zo ya reply, shi ma ya ce kama of course ya zai protect legacy kariya, in ji Mahama.
Yawa, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. In ka duba maganganun da manyan biyu suka yi, mu kuma Allah ya ba mu hankali, ya ba mu zurfin tunani. Maganan da suka yi nan, ababe kuma da ke afkuwa cikin kasa muna gani. Namu ne mu yi kanmu gaskiya, abin da ya saura kenan. Me yasa nake soma da wanga magana? In ka duba lokacin da His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya win ragama.
Wanne, na farko ko na biyu?
Na farko da biyun duka. His Excellency the former President John Dramani Mahama ya kiya ya doki phone ya call Nana Akufo-Addo ya congratulate shi.
Really?
Ya ki congratulate shi, har na ya fito ya yi magana.
No, but Honorable, I stand to be corrected. I think that with the first one, mun ji, ba wannan kuka ce kaman kun win with 1 million number? Because I remember the second time na ne Mahama je court, in ka tuna. But with the first one, 2016, yeah.
2016. Kwanaki nawa ya take kuma aka bi shi gida tukuma ya accept defeat?
No, is it the first or second? Because with the first now, I mean, we're there, muka ji kama His Excellency lokacin nan he was a president then. Ya kira, ya congratulates, ya ake ce mai. Aka yi declaring, and I remember the message.
Ya take time.
I remember the message shi da ya bayar lokacin na acceptance ya ba da wani, and you could feel pains in his voice at that time. Lokacin nan in 2016 kenan. Ka gane ko?
Accept shi at the time.
But if it was 2020, fine.
2020, Yeah. Har wa yau
For 2020, if you say be accept, but I agree with you because ya proceed to courts. Ka understand that ya ma proceed to courts. But with 2016, ba shi kuke ce wai kun win with 1 million vote nan ba?
Kawo ka.
Na'am.
Mu aje wannan na 2020 da kake kawo ga. Ai ya proceed to court. Nana Addo Dankwa Akufo-Addo 2012 ya je court. After the court verdict, ya fito ya yi press conference, ya meet press duka. Ya ce wai ko da yake bai yi ra'ayi da verdict court ba.
Court ba.
Amma ya accept. Cikin maganar shi kuma ya congratulate shi.
2016.
Ka fahimce ni?
Na'am.
Ya congratulate shi.
2016.
Amma inda suka je court 2020 ga, maganan da ya zo duka har aka je court, court ya yi verdict duka.
Life.
Bayan shi, since then nan ba abin da ya faɗi har yau. Ka gane ko?
Na'am.
In dai ya congratulate shi 2016, 2020 ai wannan kuma election ne.
Na'am.
Shi ba ka yi ra'ayi da wannan ba, ka je court, court kuma ya ci magana har ba ka ka kawo evidence ba. Court suna kama magana ka dai zo ne ka ja magana, baka da evidence. Domin wanda kake jan da shi, shi ya kawo evidence, ya kawo abin da ya sa yake gwadawa kamar ya win. Isa after wannan na ya kamace at least yadda ka yi press conference daban-daban, we are in comfortable lead, muna lead, kowa ya fito ya jubilate.
That was 2016.
2020 ma Sun press conference daban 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 har suka ce Suka ce wai suna lead ma da MPs in Ghana duka, parliamentary suna lead.
Comfortable lead dai kamar 2016 kenan.
2020 sun yi wannan.
Oh,
Mahama ya fito yayi, Sammy Gyamfi ya fito yayi, Asiedu Nketia ya fito yayi 2020 ina
But at that time now, while the election was ongoing, in ka tuna, because ya ke ce mai the current
Ah, ba ba election ake yi wannan lokaci ba, lokacin counting ne.
Counting.
Results na tafiya.
Yes, so counting in nan na nufin while the counting was going on. Okay, so the coalition was going on. Na mun san the current parliament is one of its kind in the history of Ghana, whereby muna da same number of MPs in both the majority da kuma minority. Mun san independence na shi zai kara na shi kan na NPP da ya zama. Yes, but of course, so at a point in time, of course, NDC was leading. I don't know.
No, ba su lead ba ka
With the parliamentary at a point while the coalition was going on.
Coalition was going on. In dai zaka
She ƙarshe haka zaka samu same number.
Ka duba.
Is it 138?
Ina zuwa, outcome
137, 137 now.
Da suka yi wannan ne, outcome na mai zo, iyayenmu da kanninmu sun je waje suka yi demonstration, suka kunna wuta har aka kama wasu. Isa press conference da suka yi wannan lokacin nan shi ya kawo wannan, ka gane ko? Saboda shi in dai ya ce wai bai yadda ya doki sarautar nan ya ba wanda bai appreciate shi ko wanda bai yaba ma aikin shi.
To wani abu in Ghanaians suka vote ma Mahama fa, still ya ce kamar tun da dai bai appreciate shi ba, bai bai ba shi.
Ai Nan magana ya yi. Ya san kamar har wa yau yana cikin magana da mutane, kuma su duba aikin da yake yi, ba wai yana faɗi kawai ba. Ka fahimce ni ko? Mu duka ya kamace mu duba aikin da yake yi, ba yana magana dai ba. Domin in ka duba yau in the history of Ghana, ka je bayan gari, roads da ake yi, investment da aka yi cikin kasan ga, Ashanti Gold da Mahama ya zo ya kulle, ya collapse shi, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya revive wurin. Ka fahimce ni ko? Saboda shi ababe da dama da yake yi, ya san kamar Mahama ya komo back ya destroy shi, bai ra'ayi da shi, saboda ya san policies da Mahama ke tafiya da shi.
Mahama ya zo destroy Abinda Akufo-Addo ya yi.
Ka fahimce ni. Ka duba interchange da ake yi, kuɗin da ke shiga ciki na Circle ga, ka duba kuɗin da aka yi da na Circle da aka yi da Pokuase da na Sofoline.
But I think some engineers sun zo sun yi magana, honorable engineers sun zo sun yi magana. In ka duba the locations, sometimes even compensations, location, and then also inda aka yi interchange Circle na, an yi shi ne inda Odaw River na yake, Odaw nan gutter nan yake, ka gane ko? The Odaw gutter nan and wannan wurare duka kuɗin da zai ma shiga, and then you compare to a place like Sofoline, ka gane ko, on a dry land da yake za zo unguwan nan ma ba wuri ma ne da yake is developed ba. You compare Sofoline to like Kwame Nkrumah Circle, like the locations nan ma da kanshi kawai ma.
Interchange in za a yi.
Sofoline, of course, I mean, yan kuma shi sun yi rayu da ni, Sofoline ya ce kamar bayan gari ne, ka understand, kind of kan, amma Circle na cikin tsakiyan gari, so it requires wani special abin nan.
A Circle inda aka yi nan, ba fasa wasu buildings match aka gaba isa in dai ka sa compensation ciki.
Na. But of course there will be compensations.
Wannan bai involve much. Ka duba Pokuase. Pokuase is the largest, ka gane ko? Ka je Tema Motorway roundabout, in ka duba ayyukan da aka yi.
Amma Pokuase wai NDC suka je suka nemi wannan kuɗi nan suka zo da shi aka yi mini. Wai ku kun zo kun karɓi funds ne kamar irin ƙasa ongo.
Ina zuwa.
Honorable, ƙasa ongo ai.
Magana political talk.
Eh, ongo, like wai irin kamar ongo a buga ball, irin a buga ball.
Na ce kamar
She ball ya buga opponent ka, she ya shiga, she ka jubilate, wai wannan ongo ne.
In dai wannan za su yi magana, bai kamaci su ma su ce su yi wani abu cikin kasan gaba. Domin tun Nkrumah, ababen da Nkrumah ya aje, Rawlings ya zo ya taba. Ababe da dama, kowane leader ya zo duka ya taba abin da Nkrumah ya aje. Ka fahimce ni? Structures, ababe da daman da ake yi yau daban da waɗanda NDC Sayar kamar wani
suka yi. So a taƙaice maganan shugaba na nufin cewa Mahama bai yi komai ba, kuma shi aikin da ya yi na Mahama ya zo ya dakatar da duka. But this is a case whereby Mahama, tunda wanga ya zama shugaban kasa for 8 years, da ya zo ya fi da Mahama a kai, Mahama bai zo ba, balatale a ce kamar ya zo bai continue ba, ko kuwa ya zo ya like kamar yadda kai batun projects da sauransu, ya zo ya halt projects nan da it hasn't happened like that, can understand that. And when you watch replying Mahama, ko da ke when we come to ajiya na yi batun wannan, in ka duba replying Mahama, shi ma yana ce kama, ah, what is there to protect? In brief, like maganar shi da yake fadiwa, what is there to protect?
In ka duba the biggest one, policies da Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya aje, da His Excellency Kufuor ya aje, mu duba wurin abin ganga National Health Insurance da babanmu ya kawo. NDC da ya zo ƙarshen da zai sauka, mun zo mun biya bashi wurin, bai protect wurin ba. Ghana Card da His Excellency John Agyekum Kufuor ya kawo, NDC ya zo for 8 years, sun force sun sake logo da komi, amma bai yi aiki ba, kuma duka kuɗi ya shiga ciki. That is the way of corruption. Kudi amount ya shiga wurin, amma ba yi wannan aiki ba. Amma yau da muka zo mun revive shi. Shi sa duka na cikin magana Nana Addo Dankwa Akufo-Addo kama ya zo ya bata, bai ya protect. Na uku, free senior high school babban abu ne makasan ga yana cikin, yana ajiye for shekaru da dama. Mama ya zo ya ce wai inda ya ji gan esin kaya kamar no free senior high school nan an accept yana shiga after da suka organize demonstration daban-daban daban against the free senior high school.
Hey.
Muna gani, ah, it's clearly ana ya a line up iyayenmu ana march, free education 419, duka na evidence is there. Inda gana bin na buga shi kamar no, shi ya implement shi wai progressively ya implement shi. Wannan ma kwanakin da ya ce nan.
Honorable, you don't believe in progressively?
Wata 3, 4.
Na ce you don't believe in progressive development?
Bai ya yayi ba.
No, ina nufin like kai da like kai as an individual, you don't believe in progressive development?
No. Ba wanda zai ce Bai believe in that.
In progressive development.
Amma ba just ka sai kan baki ko ka je ka sa ka ci riba ba ka yi ba. 3 months nan duka bai ya biya ma ba. Da ya faɗi isa ya dai faɗi ni cikin bakin shi. Shi yasa yau in dai ana invest kan yaran nan more than billions of cedis, Mama ya yi bar cin riban shi ya doki ya ba kasa, ka gane ko?
All right.
Bayan wannan, ka duba resource kasa, ababen da kasa ke samun amfani cikin. After winning the election, ya doki biggest percentage ya ba kanin shi, kuma wannan ya yi su sunan kanin shi ne. Duka riban nan da zai doki ni bauxite kasa, sai Allah ya sa muka zo muka cancel wannan duka. Saboda shi Nana Dankwa Akufo-Addo ke ce mai Mahama ya zo bai yi protect. Shi sa shi bai hand over mulkin nan ya sa hannun wanda zai zo bai iya ya protect au ya gyara ya ci gaba da aikin da shi ya yi. Saboda me? Yau kasan Ghana muna on track under the leadership of Nana Dankwa Akufo-Addo da Dr. Mahamudu Bawumia. Ababen da suka yi makasan ga, in Allah ya yarda, in the near future akwai ci gaba. Amma Mahama ya zo bai yi protect wannan ababe mu kara samu ci gaba ciki, bai iya, especially senior high school yaran ga, bai iya bar cin riba ya doki kuɗin nan ya invest cikin education yaran nan, bai iyawa, domin wannan kuɗi sai da zuciya.
All right.
Sani.
Na gode, Honorable Mustapha Benase Hajiya Akumapa.
Abin da yasa muke magana.
Na'am, Akufo-Addo wai ba zai na gan kuna campaign for Mahama dare da rana. An wayi gari Akufo-Addo wai shi lalai, kuma mun san kamar shi ne wanda zai hand over pa because shi dai lokacin shi ya wuce, ko kuwa next year by this time zamanin shi ya tenure shi ya zo ƙarshe. Wai as for Mahama pa deɛ, forget. Wai ba zai hand over ba Mahama, don wai Mahama ya zo ya destroy legacy shi da What I have built, like ababen da ya gina, ci gaba da ya kawo kasan nan, wai Mahama ya zo ya bata shi. Na'am.
Na gode. Zan kara gode ma Madina Constituency Vim da ƙoƙarin da suke yi muna, His Excellency John Dramani Mahama da Honorable Lawyer Susu, aikin da suke yi mu retain seat mu kuma mu kawo His Excellency John Dramani Mahama ya zo ya cece mutanen Ghana kamar yadda Annabi Musa ya cece mutanen shi daga hannun Bani Isra'ila, hannun Fir'auna. Fir'aunan zamanin mun ga Ubangijin Allah ka kawo mana John Mahama, Annabi Musa mu, ya zo ya cece mu. Fir'aunan zamanin ga ba ka sani ba.
Doka ce wanga John Dramani Mahama shine Annabi Musa zamani.
Eh.
Ya zo cece Ghanaians a hannun Fir'aunan zamani. To, yanzu ka ambaci Annabi Musa, ba ka ambaci waye Fir'aunan.
Fir'aunan zamanin ga shine Nana Addo Dankwa Akufo-Addo da Bawumia mana. Su ne fir'aunan zamanin mu Ghana yau.
To.
Domin masuwan da muke cikin zamanin Ghana ba, it's not different from masuwan zamanin annabi, abin ga Annabi Musa da Fir'auna kan mutanensu. Je schools ka je ka duba.
Honorable ya astaghfirullah.
Okay, rabu da shi, astaghfirullah. Me kuna cin hanci da rashawa mutanen Ghana, musulmai na ciki, ana mutum Annabi Musa da wanka annabi. Annabawa Allah ya kawo su, ya zo ya yi komin su saboda fatawan gobe ne. Ana fatawa da annabawa. Yasa na ce kaman Annabi Musa zamanin ga shine His Excellency John Dramani Mahama fir'aunan zamanin ga na Akufo-Addo. Ka ce mina astaghfirullah, Allah ba ruwan Allah da wannan. Gaskiya nake faɗi maka nan, my brother.
Na'am.
Duba, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo yana da ban dariya ba. Ka gani da je sai yayi maganan nan, da yayi maganan ne ya kare. Blue Skies, ka ji maganar suka gaya mai, sun ce mishi ba wai aikin su na mutuwa saboda taxes.
Really?
A'a, je ka duba abinda appealin da suka aje mai kenan. Wai ayyukansu na zuwa down for the sake of high taxes da ke kan abubuwa. Na biyu, suna so su expand aikinsu nan, amma saboda land guards yasa suka sai kasa ana tata su.
Guards, yeah. I think
Magana da suka gaya mishi kenan, legacy na Akufo-Addo kenan, legacy shi kenan, zamanin shi businesses ke guduwa cikin Ghana. Legacy da yake faɗi wannan kenan. It's a legacy that he's talking about. Yes, it's true.
Amma land guard na cikin system tuntuni yau.
Oh, suna nan. One time suka fanshi, yau land guards da yawa suna cikin national security ne. Land guards garin ga da yawa suna cikin national security. Muna garin ga, Serwaa Broni ta fito ta ce kaman ba inda ta zo garin ga, abubuwan da ya happen kanta, an turo mata wani stage armed robbers, an stage, an sa su ne su zo. Ta ce kaman wannan armed robbers nan kasan ga suka provide kanta. Su wa ke riƙe da ƙasa?
Were unstaged.
Wallahi one stage ne aka ta faɗi. Kuma tun da ta faɗi wannan magana, ba mu ji government kasan ga sun fito sun zo sun yi wani sun yi gaddama kai ba pat. Kowa ya yi shiru.
But she should have made the law take them on.
A garin ga wani law ba ta faɗi muna ba, ta faɗi muna yi garin ga wani law ke take president ga on, wani law ke take shi on. Shi sa a bar batun wani maganganu, my brother. Abinda yan Ghana ke so su faɗi ma Akufo-Addo ni ba da suka aika ne zo gaya mai ne. Duba, in yana da iko, bai son ya hand over power ya ba His Excellency John Dramani Mahama 2025, ya cancel 2024 election, shi gwada mana kaman kujeran gidan shi ne sa wanda shi yake son zai aje. Wase mempɛ sɛ obi a ɔngye nea meyɛ nyinaa ntom, mempɛ sɛ me hand over power no, ɔbɛba bɛdi ma adeɛ. Wadeɛ Ghana akonnwa yɛ wadeɛ. Ghana akonnwa nyɛ Akufo-Addo deɛ. Kujeran Ghana ba na shi bane. Ah, ina batun "I defeated him twice." Defeated who twice? You were defeated. You, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, were defeated from branch, and you are talking about defeat.
But he defeated him twice.
Yes. Didn't John Mahama defeated him before he came to defeated John Mahama?
But John Dramani Mahama, yeah, defeating she once.
And so what? All defeat be defeat. Am I lying? He defeated him once. If you are able to defeat him too, by what ways and means you did, you defeated, is defeat. That means because you defeated someone, you no hand over power to him. What analogies are this? What kind of Mindset is that this is a total no word da ya kamata ya fito bakin wanda ake ce ma president of the state.
But in ka duba zartutuka da ya yi, of course, an ce wai a successful leader is one whose predecessor, a successful leader is one whose successor is also successful.
Good.
Wato a successful leader, kamar ni na yi shugabanci, before a ce ni na yi nasara a shugabanci na, sai dai wanda na hand over mai shi ma ya yi nasara.
Ashe party sauran elected member shi yasa Ghana ya koma baya 40 years, because the successful leader was not lucky to hand over to someone who will make his success a known thing, ko kuma abin da zai zama duniya duka su gani. Mafarin aikin da John Mahama ya yi with schools da ya gina yau, Atuabo Gas na collapse o. Atuabo Gas was built by His Excellency the late President Mills and John Dramani Mahama. Yau muna kasan ga, duba Tema Oil Refinery ba su aiki because of a successful leader ya hand over ya ba wanda tun gida ma bai ya hold property da aka bar mai ba ma. If that is what he's saying.
One property.
A property shi da kanshi a kamin Akufo-Addo ya zo kan power, ba ka san kaman family shi da kuka kaman property da baban su ya bar musu duka ya sayar duka ya da shi politics ba. Ba ka sani ba. To bari in gaya maka wani magana. In wannan Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ke faɗi ya go ya yi roƙon Allah.
So you are saying that the successful leader here is John Dramani Mahama.
It's John Dramani Mahama.
Shi hand over ya ba Akufo-Addo.
On his John Dramani Mahama ya yi ƙoƙari ya yi muna Terminal 3. Yau Akufo-Addo ya doke ba family shi.
Ba shaga ce yana leaking nan ba.
A ina leak ko?
An
Amma ana aiki ciki, ya doke ya ba yaran shi ayi.
Honorable.
Ko ba ka nan ba?
Ba wurin aka ce yana leaking.
Ah, Yankuri, yankuri.
No.
Don't invite him in my conversation. When he was talking, I was quiet. So let him accord me the same thing.
Na ji an ce ina
Muka kare. Ya yi maganganun shi. My brother, duba, Akufo-Addo. Maganan da ya yi wurin nan, dariya ka yi mai, ai mai dariya ne.
Daga Blue Skies.
Daga Blue Skies. Because sun da ya kare complaints da su suka bashi nan, sun gwada mishi kamar irin legacy kan gade ba mu son irin shi.
Which is?
Which is the Legacy of landguards and then ya sunan shi taxes Nan.
Landguards. Taxes.
Ai Blue Skies ba shekaran da suka zo Ghana ba. Tun da muke faɗi kamar landguards na garin Ghana, ka taba jin sun complain about landguards?
Maybe that's the opportunity they had to speak to the president.
How? How? Is he the first president in this country?
The other president ba mu gan sun kai musu gaisuwa ba.
Maybe ba ku gan shi a bayyane ba ne. In president bai kai musu ba, su sun kai problem su ai. Inda yan Ekumfi suka zo da problem sun sunna, ai su ma sun kawo. Ai ba Nana Addo ya bi su ba, su suka kawo mai. So that is how it is. Muna garin ga yau, companies da ke guduwa garin ga saboda taxes, ba ku ji ba? Ai ku yan jarida ne, kun ji. In karya ne da wala ka kun tun zo kan sets ku kun ce kama maganganun da kuka jin nan karya ne o. Lipton wai ba su gudu ba, Dark and Lovely wai ba su gudu ba, Societe Generale wai ba su gudu ba.
But I think Societe Generale.
Societe Generale, wannan wangan da ya zo waje kamar Societe Generale wai su ba su wuce ba, suna nan nan. An ji kamar Societe Generale suka faɗi. Mutanen ga suna cook.
Don da safe ga From credible sources, so Societe Generale wai ba su suka
Waɗanda cooks ne o. In all, it's not only Societe Generale ake tuhuman su da suna gudu ayi.
Saki na nufi yanzu ba mu shan dauri kenan.
Ah, to Lipton da ko da mun sha yau, she mu gane kamar Lipton da ke Ghana ga duka ya fito Cote d'Ivoire ne. It's no more produced in Ghana because sun ce wai taxes nan ba su yawa. So is this the legacy? Is it the legacy of carrying a president since Gold Coast time till now? Ba president da ya aje V8 inda shi program ya doki kujera ya sa cikin a tabin shi da shi wani wuri. She president ga Akufo-Addo, wannan legacy yake faɗi. John Dramani ma mai zo ya kashe wannan legacy nan. Is it the legacy of in ya je program ya ce masarakai ku tashi kusa ku gaishe ni? Arrogance.
Amma shi president ya kasa ɔmanpanyin kenan.
Yaushe ka taba ka gani president Ghana ga duka? Faɗi mini, waye taba ya order sarakai a tashi a gaishe shi? Shaidin sarakan na son su da kanshi su tashi su gaishe shi, amma ba su tashi ba, suna zaune ma president mu na gaishe su.
Ka taɓa kaga na order wani president wai tashi shekan Nana Akufo-Addo? In wannan legacy ne, wallahi John Mahama, Ghana for srɛ wo ba twa saa legacy no mu, ka cire muna wannan legacy of arrogance. Yana so ya kashe culture kasa mu. Duba, in muka ce kamar don ya zama president, babba na gida sannan aka haife sarki wo. Babba na gida sannan aka haife sarki. Ɔpanin wɔ fie ansa na yɛwo ɔbrempɔn. Yes, shi yasa kana gwada mini yau don na ci sarauta, baba na sofo inda ya zama sarkin gida tun ba yau ba, don ni na zo na zama presidentin kasan nan. Baba na sofo sarkin nan ba electin shi ba o, amma da sofon nan aka elect kai president o. Yasa baka gode mai, sai san ka zo program sai dai tashi ya gaishe ka don ka zama presidentin kasa.
Akufo-Addo ya ba shekaru baya o.
A'a, ya Ah, yasa in ya ba shekaru baya, ba bai da baba.
Akwai mana.
Ina da baba yi, ina da mma. Akwai sararrakin baban shi kuma duniya har wa yau. Akwai sararrakin uwayen shi har duniya har wa yau.
Gaskiya ne.
Shi yasa as a leader da aka vote ma, kana kawo kanka kasa, ka ba mutanen kasa, ka bar su san kama a kun sa ni aikin ina yi muku, baka zo ka rena su domin sun baka power.
Isa kina nufi bai da wani legacy da
Na ce maka legacy shi na line up maka nan, legacy na arrogance.
Free senior high school.
Free senior high school ba legacy Akufo-Addo bane. That is what ina so mutane su understand. It's a promise that is in our constitution, and the constitution said it, as John Mahama said, that the constitution ya ba mu guidelines in the die da shi way progressively free. That is what the constitution said. It said it should be progressively free. Progressively free na shi ya kawo ma John Mahama ya ce kaman kamin mu ya mu yi free SHS na, shi mun gina schools. Shi sa ni na take it upon myself kaman na gina senior high schools, day senior high schools, because yau in ka je ko Turai ka je, free education ba boarding cikin day ne, boarders na biya. Duba, I have a friend, just because she's wanga a service personnel, I can't mention her, she can't come out and say diyarta na zuwa Mfantsipim. Shakaran ta zo wurina ta buɗe mini platform su, they contribute 500 for the feeding of the children in Mfantsipim. You are a journalist, go to Mfantsipim and do your research and see if parents are not paying these monies to feed their children. 500 cedis each parent. Diyanta dai koma school shekaran jiya, ga kayan da ta sai kawai ya kai 7,000. The boy was crying and saying, Sister, my brother, ah, lokacin da ake karɓar fees nan, kayan nawa yara ke kai school?
Amma wannan for personal use. A lokacin kin san wannan zamanin shi kaya ba su yi tsada
Eh, yasa legacy nan kenan. Legacy ga na Akufo-Addo, kaya yayi tsada. Indiyanka na school da shi school cikin ka an jinka duka ita sun ke wannan legacy John Mahama ya zo ya cancel shi, ya yanka shi.
You are saying that kaga like prices, like an zo a samu maybe in kamar yaro zai je school, instead of your fill prospectus, kayan prospectus ya sum up to, let's say, 7,000, ya koma back to kamar 2,000.
My brother.
Under John Dramani Mahama.
Me ya kawo kaya ke tsada? Blue Skies sun faɗi muna wai taxes na, they are too many.
Dala.
When you increase taxes on fuel prices, food items, everything, commodities go high. That is it. If since Gold Coast time to 2016, a president was able to sell a gallon of fuel 14 cedis, and within 7.5 years, another president is on and selling a liter of fuel 16 cedis plus, and you are telling me this is a legacy?
Right, Honorable Mustapha, Hajiya Kuma fa ta ce wai these are not legacies, and therefore Mujira, if indeed he doesn't want to hand over, then he should call off the elections.
Sorry.
Maganan da ta yi da dama, kagan farko Nana Addo Dankwa Akufo-Addo tun da ya fara shigar siyasa yana improve, ci gaba yake. Tun da yawa ya zama MP, ya zama minister, ya serve state.
Nana Addo Dankwa Akufo-Addo.
Eh.
And Mahama shi ma the same ko?
Eh, ai ni ban ce Mahama from down duka ya fail ba.
Ka gane ko? Ita ta state kamar Nana Akufo-Addo tun farko duka ya fail, ya sayar da property su kaza, kuma ni ba taba ji ba, sai dai su yan NDC ke kirkirowa. Kuma His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, sarautar shinga yanzu yake cika shekara 8. If Ghana ya je back 40 years, waye create wannan koma baya 40 years? Waye samu ya save kasan ga?
Kira ka je Hausa.
Waye samu ya save kasan ga than NDC? Improvement da ya zo cikin kasan ga yau, senior high schools, ina so ka je rounds ka bincika. Muna ginawa with dormitory.
The NPP government?
Kyau kyau, NPP government.
Example.
Go ina.
Honorable, example.
Go ina.
Like daga ina?
Shi na baka ka je rounds ka duba.
Ah, ba ka gaya mini ba.
Da dama.
Honorable, guda, like wuri guda da kuka yi free, like da kuka gina SHS da abin ga.
Ai na send maka, kana ya ka play.
Kwarai kuwa.
Na send maka da dama.
No problem.
In sauran da za mu samu opportunity na ka play in next week ni yaushe ni duka.
No problem.
Ka play mini.
All right.
Ka gane ko?
Na'am.
Kuma ba mu gina shi sagaga, with dormitory nake gaya maka. Mai kyau, in ka je computer lab, komi duka an set ma yaran nan.
Okay. By the NPP?
By the NPP government.
That's the Nana Addo.
His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Ka gane ko? Free senior high school.
Ana cikin ginawa.
Yau da aka ce yana cikin constitution shekara da shekaru, waye ya yi boldly ya doki zuciyar shi ya ce kamar a ban zuwan bannata da kuɗin kasa akan kuwa ina son yara kanninmu, jikokinmu duka su tashi su waye, saboda me? In kasa na ci gaba, mu ma mu samu opportunity mu shiga ciki a gani. Abinda muke believe kenan, yaran mu duka su samu education. Bayan mu ɓangaren mu mu ilmatar da su na addinin Musulunci namu, shi mu ba su wannan kuma su kara da shi. Ka gane ko? Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya kawo wannan legacy da zai bari. Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya zo ya cancel wani legacy guda muka sinkaya, wallahi ni ma na ciki.
Which is?
Unguwanmu cikin especially zangonninmu da an biyo ka au masallaci ma ana yi, ana ya neman taimako, an gan yaro ga yana da ilimi, in an mara mai baya ya ci gaba, yana need SHS ya je senior high school, shi an yi kama na yi an roko a zuwa taimaka, an zo gidanka a doki yaro a kai gidan MP, a kai gidan sarki, a kai gidan minista, saboda me? A samu taimako ma yaro ya continue senior high school. Ka gane ko? Yaro ya continue senior high school kawai ana neman taimako. Amma yanzu wannan abu wallahi mun gani ya Iyayenmu su doki zannin da suka aje a ji a sayar.
Nana Nana yi shi free ko? Ba honorable, The prospectus nan ba free ba ne.
Ko? Ina kawo ka. Inda
Kuma kayan prospectus nan na shi free, still an zo taimako a sai mai kayan prospectus a koya.
Shi nake gaya maka kaman ba In dai
Yana da ban mamaki.
Na'am, honorable.
wannan duka za ka siyi Plus school fees.
Yana da ban mamaki. School fees nawa ne?
Wani abu bai rage ba.
Shakai.
School fees ko 2 cedi ne, inda government ya ɗauke ma, yana biyan duk Ghana, kasan Ghana duka, kowane yaro ya je.
But honorable,
Bugu da kari, in za su yi exams yana biyan musu.
Shai.
Honorable, Don't you think kaman instead of wai instead of fishing for me, teach me how to fish, like in an bunkasa lamarin tattalin arzikin ƙasar, paying your you rather have some kind of pride in paying your wards fees instead of instead of kai kwana yunwa shi yaron ka je school.
Ka gane ko? Ah, maganan da maganan da kai ga In dai an ba yaro in dai an ba yaro education, ba ana teach shi bane.
But when you have When you have the money, for instance, honorable, kana kwana yunwa, ɗiyanka na school free, okay, ya komo gida kuma kuna cikin yunwa and kuna da arziki, you can take care of yourself and take care of your ward in school. Like, which of the two, honorable?
Ah, maganan da kake yin ga ni ban fahimce ka.
No, so I'm saying that don't Na, honorable.
Cikin kasan ga kana gwada kaman ba waɗanda suke zuwa school.
Don obviously if an kawo yaro rounds ana neman taimako a kai shi school, it means gida ba kyau kenan. To in ya je school ya dawo gida, ya za yi kenan? Ai ka san shugaba bai bin shi gida ya zo ya ciyar da shi ko, because we have the free feeding, an ce free feeding da sauransu.
Amir, ina so ka sani.
In ya zo gida fa Na, honorable.
Ababe da daman da ake fadiwa, empty noise da NDC ke yi. In ka je ka yi bincike, yana nan wurin clearly, ana yi, ana feed yaran nan. Ana ba yara abinci school.
No, I'm not talking about school. I'm talking about suka zo gida.
In suka zo gida, yaro ya je school, an feed shi, an ba shi abinci ya ci. Ko ya ya zo gida, maybe da ya nemi na biscuit ko na wani toffee ne, amma an ɗauke mai greater part.
Ɗawainiyan school na ko.
An ɗauke mai, yana da muhimmanci ƙwarai. Bayan wannan, ababen da suke kururuwa an zo an yi kaza, inda John Agyekum Kufuor ya gina Bui Dam, me ya kare ba, NDC ya zo power, common block da aka ba masu aiki, national chairman Johnson Asiedu Nketia shi da kai shi ya ɗauke wannan aiki, yana aiki. Shi sa legacy da Kufuor ya bari nan ba su zo sun bata ba.
But it wasn't leadership by example. Ai leadership by example ne ko.
Ina kawo ka ne, ai ya ce ya bari legacy da dama, NDC ya zo ya bata ababe.
Ai ka ce The then lokacin na the current national chairman of the NDC ko, then general secretary, shi da kanshi ke wannan aikin.
Kanshi ya take over block factory, yana yi shi da kanshi. Bayan wannan, in dai mun zauna nan muna kwatanci kai addinin Musulunci, mu muna yin shi da gaskiya ne. Ba mu yin shi kawai. Yau ga za a ce wai yau wanda ya zo ya bannatar da arzikin kuɗi kasan Ghana, kuma he doesn't appreciate what God has given to him.
Shine wa?
Zamanin da Allah ya yi ma bawa nima, har yau ga bawa Allah ya yi ma bawa nima, shi ya gode ma Allah, ko ba haka nan ba? Wa ya bultuce ma Ubangiji da Allah ya ba Karuna arziki ya yi over, shi ce mi bai ishe shi ba, ya fi kaza, shi ne kaza. Shi sa yau arzikin da Allah ya yi ma John Dramani Mahama bai fi Karuna butulcewa ba, babban Karuna kenan. Shi sa yau inda za mu zama muna kwatanci wai kaza kaza, Annabi Musa ne, wani ne kaza, how can you compare His Excellency John Dramani Mahama with Nabiullah Musa?
So I think it's time we I think we do.
Ubangiji.
I think it's time we do away with the Quranic examples.
Ko Annabi Nuhu ma ya shi ya wanga ya ɓace hanya. Ko Annabi Nuhu diyan shi ya Oh, masa.
So Oh, Now, honorables.
Bari naka.
Annabi Allah kina compare da Tagut.
Yeah. So let's move to the next topic. But Ajiya, nazo kima ke ribata wannan, nazo ke ribata, so we can move to now, honorable. Now, Now, honorable.
Take magana na zo ne.
Magana ka ya ƙare, Musa.
Shi sa ta ce wai in shuru ta gane ko?
Now, Now.
Ni abin da nake son ta gane ne.
Na'am.
Karuna.
Kar ta Annabi Musa.
Ai Karuna ne Akufo Addo. Karuna shine Akufo Addo. Shi ya ce kamar yana da kuɗi sannan ya zo power.
Now.
Annabi
Ya zo yana cin amanan mutane talakawa.
All right. So
Yana sallah saboda mace ya yi rida ya bari addini.
We have
Ke ba ka arniya ba. Cikin family
we have some messages. Hajiya, zan zo kima ke ribata in few minutes. Then we move to the next topic. And if lokaci ya ba mu dama, she mu buɗe phone lines nan kuma. Hi, I am with okay. Sorry, wait, hi, I'm Vim Youth President from Medina, Forefathers. Okay, NDC will win 2024. Ghana Tire NPP people. We Ghana Tire NPP people. Tell the NPP man, tell Akomapa, God will bless him from Yai. Okay. Please, with due respect, what legacy is Nana talking about? The expensive hole in the world called National Cathedral, with high level of corruptions and mismanagement of public fund, fake promises of giving $1 million to every constituencies with dam, with the abysmal economical mismanagement and hardship Ghanaians are facing. His Excellency, sorry, His Excellency John Dramani Mahama will rather expose all the atrocities and the damages made by Nana and Bawumia governments to Ghanaians. Sido, the boss from Madina. All right. Wannan kuma ce, "Good morning, Baina TV. Baina TV, Muslima." Wow. I didn't really get that.
Okay, Charlie, but I'm not really getting. Salam Baina TV. She's telling us the truth. NPP is a big problem to Ghanaians. Salam Baina TV. The NDC lady is misleading the public. NDC never started any free SHS policy in Ghana. John Dramani Mahama said he will review free SHS, which means he will cancel it when he becomes president again. John Mahama attended free SHS, yet he wants to cancel the legacy of Nana Bawumia administration. NDC, never again. Yusuf from Ashalibotre. Good morning, Baina TV. I'm not getting one message in Wanga. All right, so Hajia, yankuri kidan ribata wannan, and then we move to the next topic. If there's time, if there's no time, then we wrap up.
Ina son brother na ya Understand kaman ba Moses da Pharaoh, ba Qur'ani kada ke da Moses da Pharaoh ba. Ko cikin Bible they quote Moses and Pharaoh in Bible. They talk about it. So even the Christians, they always say this is the Moses of our time. Yasa bar zama nan ga yana yin kaman shine wanga e gama ba mu ya kamar ya bar zuwa church yana ci musu communion, suna complain kaman communion nan da yake zo yana cin ƙwarai, yana cin musu communion su duka, e bar cin musu communion su duka. Yasa an dai batun wannan yake yi, a haife wani cikin musulunci, she koma e je zama e yi rida, yayi menene menene. Na ce Annabi Nuhu ya haife yaron da Allah ya kare, ya yi mai wayi, ya ce maka yaron ga daga kai ya fito, amma ba naka bane. Amma ni da kai ba mu da wannan mu'jiza. Allah ya yi muna magana da mun gane kamar yaranmu da muke haifa, wanga naka ne, wanga ba naka bane. Domin yau bari in gaya maka, na wani addinin musulunci, na sani babban malamin kasan ga da dan shi ya mutu, Lut.
Da son shi ne.
Ah, to da son baban jama'a mai zama an ne.
Eh, ce kuna bautan shi.
Wani magana kake yin nan?
Kina compare.
Muna bautan shi.
Right, honorables,
Kuna bautan shi da Akufo-Addo ne. Kuke bauta Akufo-Addo da karyar shi da yake yi da cin amanar shi da yake yi ga duka. Kuna ce kamar shine mutumin kirki. Kuke bautan shi. Wallahi mu ba mu bautan John Mahama. Yes, in kana son mutum, ba bautan shi bane. In kana son aikin da mutum ke yi, ba bautan shi bane. And in all, garin ga ba Saudi Arabia bane. Nan ga ba Saudi Arabia bane. Balle ku ce muna she mun gan wanda ke Allahu Akbar, Annabi ya ce kala Rasulullahi, sannan abi bayan shi bawo fas. Kasan ga ba na musulmai bane. Wannan shi ke ne. Kasan ga is a secular state. Kowane ya govern halin ka za a duba a bar ka govern da shi. Kuma dai hali ne, wallahi ka dibi hali kan scale, Akufo-Addo ku da Bawumiyan ku ba su close to John Mahama, because yau manyan kasan gama na faɗi. In ka je kan Facebook ka gani yadda sarakai da manyan mutane ke complain about arrogance Akufo-Addo da yake exhibit because ya zama president of the state towards manyan kasan ga da maganganunsu. Shi yasa an ana magana, in kana batun Karuna, babban Karuna ne Akufo-Addo. Shi ya ce mana kaman shi mai kuɗi ne, shi bai zo ya ci state money ba. Amma mun gani diyan shi ba ta taba aikin komi cikin kasan gaban da muka santa, da ta zo yau ta buɗe multi-purpose restaurant they worth a lot of million dollars. Tan da suke opposition ta buɗe wannan irin restaurant ne. Shi yasa in ana maganan wannan, ku yi kuna batun John Mahama da doki yini, ya sunan shi, ya sunan abin nan ma ne, e doke ba kanin shi. Ah, muna garin ga Frimpong Boateng inda audio shi zo out, me ya faɗi? Wai galamsey garin gan nan cikin Jubilee House ake ba da order ake yin galamsey. Su wa ke Jubilee House? Bai mention sunan Gabby Asare Otchere-Darko ba. Menene shi ne president? Why do you always want to mislead the people? Mo pɛ sɛ mo tu futuro gu amanfo ani.
All right,
Ido ya my brother, ai ka gani message da na baka yi.
No.
Duba, na baka number mai shi, tunda ka zama ɗan jarida, ka je ka yi fira da mai shi, ta baka account nan. Je wannan bank, ka je ka yi investigation, ka gan kamar gaskiya wannan account nan na Mfantsipim ne, wani kuɗi ke zuwa cikin. I'm telling you that problems na happen garin ga sosai. Mutane na jin jiki kamar yadda ka faɗi nan. Kana da da ya je school, amma ya zo gida yunwa ne. Kuma kana da da yana school wo, kowane lokaci sai dai ka yi ƙoƙari ka aika. Ni yariya na da ta samu Kumasi data, wallahi na kiye ne, na ce mata ban yawa, don Allah barin kai ki was. Na nemi mata was.
Kina biyan fees.
Saboda Ah, wani magana kuke yin hakan gani? Under free SHS na school fees na shai nawa ne? Ku faɗi muna 2016 school fees yara nawa ne? Faɗi mini. Ah, saboda ku yasa ni yara na bata zuwa school ne. Ina zuwa free SHS nga. Do you remember what Samira Bawumia said about the free SHS students? Do you remember?
Wait me.
Ko nemo maka.
Wait me.
Samira Bawumia wai ba wai free SHS students na in su suka zo power, ba su aiki domin bola ne, ba su san komi ba. And it is true. Let me tell you something. I have a guy in my house.
Karya ke.
Eh, shakaran jiya ni da shi muke wani gadama.
Amir, bari ta.
Yaro ke tambaya na kaman ba wai cock da hen wanne ne na mace, wanne ne namiji?
Inda Samira yaran Ba gaskiya.
Sai na ce ga samarin ga zaune, shi ya je su tambaye shi. Sai ce mata kaman cock na mace kenan, hen namiji kenan. Sai na ce, yeah, free SHS, Allah, free SHS graduate. Na rasa maka har da girman zati, wallahi.
No, wait. Maybe kasan sometimes in nan like ba hankalin shi.
My brother, Bari in gaya maka wani magana. Ni da shi mun yi gadama kamar 5 minutes. Na ce mishi e Google ba, e tambaya tsakanin cock da hen wanne ne na mace, wanne. Na ransa har da girman zati, wallahi ban zama kan set.
A wani ajiya maybe yaron zuku ne da.
Oh. Ba zu kuma ne o. Free SHS graduate kenan, cock na mace, hen namiji.
Eh, ka yi eh, ka yi Eh, ka
Those are the kind of graduates that we have today who say a cock is a female chicken and then the hen is the male chicken.
Ajiya.
I'm telling you, wallahi har man shi ta yi mai dariya, man shi wai, eh, abin da muka kwaso ke ga Allah.
Ajiya. Ajiya, ajiya, Wasu mutum JSS.
Wallahi.
No, wait. No, ajiya, wasu mutum JSS.
A mutane na zuwa SS da grade 40, grade 45.
Ajiya, Ajiya.
Kana ce mini kamar tun da ya tashi bai je school Cock graduate, free senior high graduate, cock na mace, hen namiji.
Ajiya. Nace tamun mu. Wasu mutum JSS mutum san difference in cock da hen.
Ah, Tun ma nursery, wallahi, tun nursery.
So maybe machine na bai san buku bane.
Yaro ya san cock da hen. Eh, san yaro ya je free SHS yau yana ce ma ni da ban je school ba, da na san kaman cock namiji ne, hen na mace. Sai ce karya ne, cock na mace, hen namiji. Na bari ya Google, ya je Google sannan ya gani.
Masu kallo, za mu buɗe phone lines ku tofa albarkacin bakin Na 0553683010
A ce mini wanga graduates ku kenan. Yasa Sabila ta ce kamar ba su aiki. Domin ba su da ilimi. Bola kuke tara muna.
0553683010. Na
Ku bata muna education system, ku ce muna
Kagan ababen da ke tafiya ga muka zama masu kallon mu da dama, wallahi suka samu opportunity na sun fi mu magana. Yasa ya kamata mu yi magana da ya zama gaskiya.
Ba Mustapha, ba kai wani gaskiya nan gaba ba, abin da ka faɗi nan da ya zama gaskiya. Yasa kaka kawo muna wannan.
We are talking about legacy.
Ah.
Kagan yaron da ke zuwa SS yau, ba jump shi tun kasa aka kai shi SS ba. Ya je schools da dama, ya koyi abu. Ka gane ko? Yasa wannan na nuna kamar SS nan ba
No, honorable, shi na fa nace maybe yaron bai san abu ba.
Shi nake so ka gane kaman ba kuma ba wanda zai yada ka doko diyan shi kana ta tambayar shi irin wannan magana. Ba ta son ta faɗi gaskiya ne, diyanta ne. Diyanta ta tambaya abu ya kasa gwadawa saboda me? Ba ta samu mai lokaci ba.
Honorable, ba ka na yi.
Ah, ba ta samu mai lokaci ba. Shi yasa kowane yaro aka doko shi zo yana wanka.
Ni Diana. Ni Diana. Cock and hen. Oh, free SHS graduate. Cock and hen.
Honorable, ba
Ta faɗi diyanta ne.
Ni Diana.
Ya kasa koya abu.
Ni Diana.
Honorable, ba ka na yi.
Oh.
Domin yara sun tashi tun kasa.
Wai diyan wani ne ba ko?
Yau yaron yaron day nursery ma ya san difference batun.
Shine. 0553683010, 0553683010. Za mu pick just few calls and then mu wrap up on the political discussion segment. Hello, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, mai gida, ina kwana?
Kaga min lafiya lau.
Masha Allah, sunan ka da inda kake kira, yankuri?
Sunana Idi Tabora.
Masha Allah, Idi Tabora.
Ina gaida Hajiya Hen da Kok da Alhaji Mustapha.
Na'am.
Da ne sabon term mu kenan. Hen da Kok. Eh, an ta ina ji.
Na'am, Idi Tabora.
Kamar kaga bari mu fara kan batun ya sunan shi, batun EC.
Batun?
Wurin da mutane ke batun EC.
EC.
Ya, challenge da mutane ke face wurin ya sunan shi, wurin registration.
Na'am.
Muna tunawa kamar 2019 EC ta fito ta ce kuma tana neman sabon machines.
Lokacin aka ce wa a jihar repair tofin da ke da cewa ba ta so. Wannan ya cost mu 74 million point four wani baka dollars, ce ba ta so. Tana son sabon machines. Parliament suka approve 390 million Ghana cedi, closer to $400 million. Kana tunawa ai? Parliament suka approve guda aka ba EC sai ta sai wannan machines ta kawo. An waye gari aka je registration, abin ya flop, aka yi magana, aka zo su Mustapha sun ka defend. Jiya, sakaran jiya da yau an koma kuma registration, ga abin da machines nake muna bisa kuɗin mun, kuɗaɗen da aka kai ya za a ja sabbin machine nan. Ina wannan kuɗi yake? Ko sabbin machine shi ke yake ba wannan problem. Wai a faɗi gaskiya fa.
Network problem ne.
Da Akufo da ya bar mana kenan $400 million, wai za a ja sai machines. Yau machines na sai na fara problem.
Ai wannan EC ne o, ba Akufo-Addo, EC ne ko?
A yikin na wa ba da wannan kuɗin.
Parliament.
Ma an bayar ma tun parliament ba su approve ba. Sa'an ya suna a ce muka ce ya press conference kan me yasa za a ba da wannan kuɗi, parliament ba su approve ba. Muna garin ga president da yake na fa wai bai son a zo a ba mu zai ba ku legacy shi. Ya ba da $1 million, wai za a yi mana sky train. Kudin ya ce free, an ci free. Muna nan president bai son a karɓi legacy shi. Ya sa contract da PDF sun zo ba da wani kuɗi ba, an ba $12 million na Ghana sun ci free, kuɗin ya mutu. Ya yau an kasa a karɓi kuɗin babanmu. Har mutar. Yana ta je school, ina ji kamar da sakaran jiyan gano.
Na ce Ku duka yaran ku na zuwa school.
Ba wai first place bane.
Na'am.
Tun ba da anya ta zo na ta koma school. Na biya mana, na spend closer to 2000. Da yake ni ba aiki ministry, ni Allah ne nake yi. Dabara na ke nan. 2000 Ghana cedi. Sannan ya ta koma school. Ina magana ga yau ta daga school. In ka je ya jima a week ta aiko a ba da a kawo abinci. Every week ka ta kura abinci no less than 100 cedis. Sai a ce wai karya ake yi, karya ake yi, karya ake yi. Sai koran mu ba shi yake zuwa school ba. In yake na zuwa school. Abin da muke faɗi shi ma ya biye mura. Amma ban san ma yake na zuwa school ba. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Unfortunately, time mu ya wuce, ba mu pick calls kuma lokacin mu ya kai. So Hajiya Akumapa da Honorable Mustapha Abenase, yankuri, time mu ya kai. Na gode muku sosai sosai. Thank you so much for coming. Ina son ba ku one one minute, just one one minute, ku yi final words ku, then mu tashi. One one minute. Na ba producer na haƙuri. One one minute, an so mu kare. Honorable.
To, Haji Amir, mun gode ƙwarai.
One minute.
Masu kallon mu duka, muna gode wanda kuke samun lokaci kuna zama da mu. Sa'ilin muna so mu falkar da mutane. Ya kamace su sani, su duba. In muka yi magana, su auna maganan da muke yi, su duba kuma su je su yi bincike. Oh, abin da wani ke faɗi an yi kaza ba yi ba. Ka gane ko? Domin mun gan shekara 5 da factories suka collapse, wasu suka ƙone cikin hairdresser salon su, masu barber ba su iya su yi aiki, factories sun collapse. Mu compare da zamanin ga, ɗaya ne. Ana yi ana manage. Duk da duniya ta yi ƙarfi, akwai kunci, amma an yi an manage harin da muka kai ga. Saboda shi muka yi magana, su duba su ta aunawa, ba gadama ba ne. Bayan wannan na doki sauran lokacin nan gaida Excellency Dr.
One minute ya kai.
Mahamudu Bawumia mai jiran gado.
Na'am.
Hajiya Samira Bawumia, yariyar zango, first lady in waiting, insha Allah.
All right. Hajiya Kumapa, yes, one minute, kima ki godiya.
Na gode ƙwarai. Na gode ƙwarai. Da farko muna gode ma masu duba mu duka, Ghana duka gaba ɗaya. Kamar yadda brother na ya faɗi, muka yi magana she ku hauna ku duba. Wai wani lokaci factories sun collapse because of ba anyinam kanea. Amma lokacin nan, in aka ba da off, mutum na ya dokan gallon ya je sai fuel ya sa ma generator shi ya yi aiki. During John Mahama time da ya accept, ya doki the responsibility as a leader kan dumsor nan. Lokacin nan in aka ba da off, kai ka fuel generator ka yau Baka off, wallahi baka ka fuel generator ka. I know of a hospital da an ba da off da suka kunna jenin su, ba fuel kuma ba kuɗi a sai fuel, ya cause ma mutane damage, mutane yara suka mutu, those in incubator. Kun ji daga Tema General Hospital. Shi yasa mutanen mu yau muna so mu gaya muku, wanga gwamnati, gwamnatin saka wanga, ku bar mu duka mu doki hannu sama, Allah ya sai bayan mu, mu iya mu cire su mu aje Madina. His Excellency John Dramani Mahama da Honorable Xavier Sosu na hannun ku yan Madina. Ni da ku muke sai da kunu 2016 1 cedi, kifi 2 cedi. Yau da kunu 5 cedi, kifi 15 cedi da aka sai ko 10 cedi. Sai yasa yau ina gaya maka, dole ne ka ba diyanka kuɗi abinci je school bai isan shi, domin da kunu 5 cedi ne, kifi kuma 15 cedi. Shi yasa was kuma ba NPP suka gina WASSCE.
One minute ya kai.
Na ce NPP ba ku kuka gina WASSCE ba. WASSCE is
All right, so masu kallo, that was a political discussion by tare da wato Alhaji Mustapha Abenase da kuma Hajiya Halima, aka Hajiya Akumapa the Freedom Fighter, daga nan Madina constituency, and of course Alhaji Mustapha Abubakar Abenase daga Ayawaso East constituency. Na gode muku, Allah ya saka muku da alkhairi. Yanzu za mu je hutu na ɗan takaitaccen lokaci, mu dawo she Abdulmanan Muktar da kuma Suleiman Audu su zo su karu a kaina mu kawo muku da sports segment. Jiya muga cewa Real Madrid sun kama wato Bayern Munich daga wato Spain, suka gwada musu kaman Spanish da Jamusanci akwai bambanci. Ina gani kamar za mu kawo muku wannan labari dilla-dilla. Sa'an nan kuma batun May 9 disaster, wanda yake shine the third abin nan mummunan abin nan a cikin history of football wanda ya faru a Ghana 23 years ago. Za mu shiga a cikin wannan kuma dilla dilla. Ku dakace mu, za mu sake dawowa. Salamu alaikum.
Ooh, baby,
God have mercy upon us.
Adoye, ooh, baby.
If you give me thousands of Ghana cards and $1 US, I will choose the dollar.
Subhanallah, sannu. Nana kafra.
Hey, you be mumu. Campaign na social.
You
dey smoke igbo.
Oh, be Miami. Oni kwakutia mu be Miami. Odo eu mu be Miami. Oni kwakutia no mu be Miami. Odo. Odo eu. Ka nokorɛ. Ɔtorofoɔ. Ɔdɔ. Ɔdɔ eu. You want me to do more? Kɔkora manfɛre so bɛsi hwene. Yɛn nso yɛde aduro bɛtare so. Hyehyehyɛ shame on you. Aba yɛde bɔ takyi, yɛde bi bɛbɔ bande bi. Sɛna wo be mia me. You can lie your way to power. You can do all propaganda. Dollar rate will expose you.
The dollar has broken jail.
You are pathological liar. You lie for living. Lies are your hobby. Google and Wikipedia recognize you as a liar. Your talent is to lie, lie. You promised me heaven and earth. You promised me the whole universe. None of them has been fulfilled. You said if I give you power, I will live like in heaven. Look at the way I'm suffering.
Wokɔ he? Wodi atorɔ kum ɔman.
Watorɔ bɔ man yo.
Ɔmammɔfoɔ te sɛ o. Ɔdɔ. Ɔdɔ ye. Ka nokorɛ. Ɔtorofoɔ. Ɔdɔ. Ɔdɔ ye. You want me to say more? I have something to tell you. Sit down and cast your mind back. You see how you destroyed yourself. People see you as a joker, joker. They see you as comedian. People see you like Mr. Ibu. They see you like Lil Win. So Dr. Lice, change your ways. Asamoah Mikano Watiana. Dr. Lice, change your ways. So your judgment day is coming. Oh, what? Watiana, what futu amede mauno.